بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin wannan dare mai albarka, ɗaya daga cikin daren da ake kirdadun dacewa da daren Lailatul Qadr, dare mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki bi izzihi wa mannihi wa karamihi, Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da dacewa da wannan daren. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Babu ko shakka, a jiya mun fara jawo wata ƙissa cikin wani hadisi da ya inganta daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Ka'ab bin Malik, yana ba da labari wata waƙi'a da ta faru a lokacin manzon Allah. Ya kasance za a je yaƙin Tabuka. Duk musulmai sun fita sun je a wannan yaƙin, amma shi Ka'abu sai ya ƙi zuwa. Kuma ya ce babu abin da ya hana mishi zuwa illa saboda ƙyale-ƙyalen duniya. A lokacin da gonar shi ta fara fidda 'ya'ya, haka ma inuwa ta yi sanyi, ya tara ababen hawa guda biyu, ya samu sutura, wannan yana cikin abin da ya hana mai zuwa wannan yaƙin na Tabuka. Ya kasance a cikin wani hali mawuyaci. A lokacin da ya samu kanshi a duk cikin garin Madina, duk wani mutum jarumi wanda ke muminin kirki ya tafi a wurin yaƙin, illa mutanen da ake tamanin wasunsu akwai munafunci a cikin imaninsu da zukatansu. Ka'abu ya zauna a cikin wannan hali, wani hali mawuyaci, kasancewar shi kaɗai ne ya rage a cikin garin Madina. Babu wanda ke a nan sai fa'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma uzuri, ya yi musu rangwame a kan fita yaƙi. Ana nan cikin wannan halin sai aka ce mushi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo. A lokacin da manzon Allah ya dawo, Ka'abu ya zauna a cikin zuciyarsa, ya tsara, ya ƙirƙira wace irin ƙarya zai gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya samu kariya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka dai ya shiga ya fita ya ga wace irin ƙarya zai ƙirƙira, ƙarshe dai kasa samun damar ƙirƙira ta ƙarya. Sai ya makan shi ƙiyamun laili da cewa bari ya faɗa ma Annabi Muhammad gaskiya, domin idan ma ya yi ƙaryar, ƙarshe Allah zai iya tuna mashi da asiri. Haka dai ya faru, ya je wurin manzon Allah, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ba ya da wani uzurin da ya hana mai zuwa wannan yaƙin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya tafi ya jira ya ga menene Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta a gare shi. Sai Ka'abu ya fito a cikin wani hali mawuyaci. Sai yake tambayar cewa shin ko akwai wasu mutane waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin abin da ya gaya mai? Aka ce mishi ko tabbas, babu ko shakka akwai mutane guda biyu.
A nan ne jiya muka tsaya a cikin wannan hadisin mai tsawo. Sai Ka'abu yake cewa game da wannan, ya ce manhuma, su wane ne mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu irin abun da ya gaya mini? Ƙalu, sai suka ce mushi, Murara ibn Rabi'i al'amari, Murara ɗan Rabi'a al'amari, wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi, da Hilal ɗan Umayya al-Waqifi. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suka samu irin abun da ya samu Ka'ab ɗan Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Kuma dukkaninsu sahabbai ne daga cikin sahabban manzon Allah. Ƙala, sai ya ce, fa zakaru li rajulaini salihaini qad shahida badaran fihi ma uswa. Sai suka gaya mini wasu mazaje guda biyu mutanen kirki masu nagarta, dukkaninsu sun halasti yaƙin Badar. Fihi ma uswatun, babu ko shakka su biyu ɗin nan abun koyi ne. Tare da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya halasti yaƙin Badar to wannan babu shi babu wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Qal, sai Ka'abu ya ce, famadaitu hina dhakaruhu mali, sai na tafi a lokacin da aka gaya mini su. Wani ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an kalamina ayyuha thalatha min bayni man takhallafa anhu. Kuma mu ɗin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mutane ga baki ɗaya, duk wanda ke cikin garin Madina ya hana su su yi muna magana, ya ce kada a sake muna magana ga baki ɗaya. Fashta na banan nasu, mutane suka nisance mu, au qala, ko kuma ya ce taghayyaru lana, sai mutane ga baki ɗaya suka canja muna. Hatta tanakkarat li fi nafsil ard, har sai da ƙasa na ƙyamaci ƙasa a cikin raina, har sai da ma na yi burin dama a ce ma na bar wannan ƙasar, na bar duniya ga baki ɗaya. Domin babu abin da ke da baƙin ciki irin a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk tausayin shi da rangwamin shi ga halittu, amma ya ce ma cikin sahabban shi mutane ga baki ɗaya su daine musu magana, kuma shi ma ba zai musu magana ba. Fama hiya bil ardi allati a'rifu, kuma ba ƙasar da nake, kamar ba ƙasar da na sani ba ce Madina, a ce irin ta ce za a dinga mana irin wannan. Falabithna ala zalika 50 laila, muka zauna kusan kwana 50 babu wanda ke muna magana. Fa amma sahibayya, amma waɗancan abokanan nawa waɗanda wannan aibin ya faru tsaka da ni da su, fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyani, suka koma a cikin gidajensu suka zauna kuka kaɗai suke rusawa. Wa amma ana, amma ni, fa kuntu ashabbal qaumi, na kasance ni ne mafi samartakar waɗannan mutanen, ma'ana ni ne saurayi a cikinsu. Wa ajladahum, kuma na fi su ƙarfi. Fa kuntu akhruju, na kasance ina fitowa, fa ashhadu salata, sai in halarci sallah ma'al muslimin, tare da musulmai. Wa adufu fil aswaqi, kuma ina yawo a cikin kasuwanni. Wala yukallimuni ahadun, babu wanda ke mini magana. Wa utiya rasulullah wa ati rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idan aka ƙara sallah nakan je wurin manzon Allah, fa usallimu alaihi, sai in yi mai sallama. Wa huwa fi majlisihi ba'da salah, manzon Allah yana zaune a wurin shi bayan an ƙara sallah. Fa aqulu fi nafsi, sai in dinga cewa a cikin raina, hal harraka shafataihi bi raddi salam amla, shin wai ko da ne sallaman nan ga manzon Allah, anya ko ya motsa harshe, ya motsa labatan shi da mai da mini sallama ko bai aikata ba? Shin wai ko da nace ma Annabi Muhammad assalamu alayka ya rasulullah, ya karɓa mini ko bai karɓa ba? Thumma usalli, sa'an nan in salla qariban minhu, kusa ga manzon Allah, wa usariquhu nadara, ina dan satar gani daga wurin shi in gani shin Annabi na kallo na ko baya kallo na. Fa idza aqbaltu ala salati nazara ilayya, idan na ƙara sallata sai Annabi ya kalle ni. Wa idza iltafattu nahwahu, amma idan na zo a wurin shi, a'rada anni, sai ya kauda kai gare ni ya daina kallo na. Yana din kallo na, amma da na kalle shi, shi kuma sai ya jaye kan shi. Hatta idza qala dhalika alayya min jafwatin nasi, har sai da wannan abun ya tsawaita a gare ni ta yadda mutane ke ƙyale ni.
Mashaitu, sai na yi tafiya, hatta tasawwartu jidara Abi Qatada, har sai da ni kai wurin bango na gidan Abi Qatada. Wa huwa Ibnu ammi, dan dan baffana ne, wa habbun nas ilayya, kuma shine a mafi soyar mutane a gare ni. Fa sallamtu alaihi, naje na yi mishi sallama. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma radda alayya salam, bai mai sami na sallama ba. Fa qultu lah, sai na ce masa, ya Aba Qatada, ya kai Aba Qatada, an shuduka billahi, ina mai haɗa ka da Allah, hal ta'lamuni yuhibbu Allah wa rasulahu? Shin ka san ba ka san da cewa ina son Allah da manzonsa ba? Ina haɗa ka da Allah, shin wai dan Allah ba ka san ina son Allah da manzonsa ba? Fasakata, sai yayi shiru. Fa'ittu, na sake komawa. Fa anshattuhu, na sake haɗa shi da Allah, na ce mashi, wai dan Allah ba ka san ina son Allah da manzonsa ba? Fasakata, yayi shiru, bai ce mini komai ba. Fa'ittu, na sake komawa. Fana shattuhu, na haɗa shi da Allah. Faqala, sai ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su an mafi sani. Idan har kana son Allah da manzonsa, su sun kafi kowa sani. Domin ko da kana son Allah da manzonsa, da baka zauna a gida ba, duniya ta ɗauke maka hankali, ka ki zuwa ka je wurin yaƙi tare da manzon Allah. Fa fadat aynaya, a lokacin da ya gaya mini wannan maganar, kawai sai na fashe da kuka. Wata wallaitu hatta tasawwartul jidara, sai na juya na tafiya ta har sai da na ba waɗannan bangwayen na gidan wannan baffan nawa, kawun nawa, na ba su baya. Fa bainama ana amshi fi suqil Madina, wata rana ina tafiya a cikin kasuwar Madina, idza nabatiyin min nabati ahli Sham, sai ga wani manomi daga cikin manoman ƙasar Sham, mimman qadima bi ta'ami, yana daga cikin waɗanda suka zo da abinci, wani ɗan kasuwa kenan, yabi'uhu, yana sai da abinci, bil Madina, a cikin Madina. Yaqul, yana cewa, man yadullu ala Ka'ab ibn Malik? Dan Allah wa zai nuna mini Ka'ab dan Malik? Fatafiqan nasu yashiruna lahu ilayya, sai mutane suka dinga nuna mai ni, hatta ja'ani, har sai da ya zo aurena. Fadafa'a ilayya kitaban min maliki Gassan, ya bani wata wasiƙa daga wurin sarkin ƙasar Gassan ne. Wa kuntu katiban, ni kuma na kasance mutum ne marubuci, na san abin da ake ce marubutu, sa'an nan na iya karatu. Fa qara'atuhu, sai na karanta wannan wasiƙar. Fa idza fihi, sai gashi a cikin wannan wasiƙar na tarar da, amma ba'd, bayan wannan, fa innahu qad balagana, tabbas labari ya iso a wurinmu, anna sahibaka, haƙiƙa abokinka, ina nufin manzon Allah kenan, qad jafaka, ya kore ka, yana wulaƙanta ka, ya ƙyale ka, walam yaj'alka Allahu bidari hawanin wala madiya'atin, kuma Allah madaukakin sarki bai sanya ka a ƙasa ta wulakanci ba ko ta kunci. Falhaq bina nuwasik, ka zo ka ƙyale shi ka zo wurin mu, mu kuma za mu agaza maka, mu taimaka maka. Yana ce mashi ya ƙyale manzon Allah ya zo a wurin su, za su taimaka mashi. Fa qultu hina qara'atuha, sai na ce a lokacin da na karanta wannan wasiƙar, wa hadhihi aidan min al-bala'i, wannan ma ai bala'i ne. Fayammamtu bi hatta Nura, sai nan nufi murhu da wannan takardar. Fasajartuha, sai na jefa ta a cikin wannan murhun. Hatta idza madat 40 min al-50, har sai da kusan kwana 40 cikin 50 suka wuce. Wastalbathal wahyu idza wastalbathal wahyu, sai wahayi ya katse. Idza rasulullahi, idza rasul rasulillahi ya atini, kawai sai ga ɗan aikin manzon Allah ya zo aurina. Faƙala, sai ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Amurka, yana umurta ka kai Ka'abu, an ta'ata zilamra'ataka, ka ƙaurace ma matarka. Faƙultu, sai na ce, utalliquha amma za af'al, shin wai in sake ta ko mai zan aikata ne? Faƙala, sai ce, la, a'a, bal i'tazilha, sai dai ka ƙaurace mata, fala taqrabannaha, kada ka kusance ta. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalika, aka aika ma waɗancan abokanan nawa waɗanda wannan bala'in ya faru tsakaninmu da su irin umarnin nan da aka aiko min daga wurin manzon Allah. Fa qultu limra'ati, nace ma matata, alhiqi bi ahliki, ki je gida wurin iyalanki, fa kuni indahum, Ki zauna a wurin su hatta ya qadi Allahu fi hadha al-amr, har sai Allah ya hukunta abin da zai hukunta ba a cikin wannan al'amarin namu. Faja'at imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullahi, sai mata Hilal dan Umayya ta zo a wurin manzon Allah. Mata ce daga cikin matan ɗaya daga cikin mutanen nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ke bashi umarnin aikata wannan abun gare su. Faqalat lahu, sai ta ce ma manzon Allah, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna Hilal ibn Umayya, haƙiƙa Hilal dan Umayya shaykhun, tsoho ne, dattijo ne, da'iyun laysa lahu khadimun, wanda ko bashi da mai mashi hidima, tsoho ne gajiyayye, baya da wanda zai dinga mashi hidima. Fa hal takrahu an akhdumahu, shin kana kyamar e mashi hidima? Qala, sai ce, la, a ni bana kyamar ki mashi hidima, walakin sai dai la yaqrabannaki, kada ya kusance ki ta saduwa. Fa qala, sai ta ce, innahu wallahi, lallai shi na rantse da Allah, ma bihi min harakatin ila shay'in, bayan ma da wata sha'awa ta mace ga baki ɗaya. Wa wallahi, kuma na rantse da Allah, ma zala ya biki, bai gushe yana kuka ba, منذ kana min amrihi ma kana ila yawmihi hadha, tun lokacin da wannan al'amarin ya faru gare shi kuka ɗaya ke a gida, saboda sun san sun aikata laifi ƙwarin gaske ga Allah Maɗaukakin sarki har ya soka musu wannan hukuncin. Faqala li ba'd ahli, sai sashen iyali na suka ce mini, ni Ka'abu kenan, lawista azanta Rasulullahi fi imra'atik, me yasa ba za ka je wurin manzon Allah ba ka neme shi izini game da matarka da cewa ta dawo? Faqad adhina limra'ati Hilal ibn Umayya an takhdumahu, domin ko yayi izini ga matar Hilal dan Umayya da ta zo ta mishi hidima. Fa qultu, sanace, la asta'dhinu fiha Rasulullahi, lalle ba zan je wurin manzon Allah ba in nemi izinin sa. Wa ma yudrini ma za yaqulu Rasulullahi idza sta'adhantuhu, kuma ban san me zai faru ba idan na je wurin manzon Allah ina mai neman izinin sa da matata ta dawo a gida aurena ta mini hidima. Wa ana rajulun shabun, ni kuma mutum ne saurayi. Falabithtu bidhalika 10 layalin, na zauna kusan dare guda 10, kwana 10. Fakamula lana 50 lailatan, sai ko kwana 50 ya cika gare mu, min hina nuhiya an kalamina, ta yadda aka hana ai muna magana ga baki ɗaya. Kwana 50 suka cika daga lokutan da aka hana ai muna magana ga baki ɗaya. Thumma sallaitu salatul fajr, sa'an nan na yi sallar asubahi, sabaha 50 laila, a safiyar nan da aka cika kwana 50, ala zahari baitin min buyutina, akan wani doron gida, wani saman gida daga cikin wato gidajenmu, cikin ɗakunanmu. Fa baina ana jalisun ala alhal allati dhakara Allah ta'ala minna, ina zaune a cikin wannan halin da Allah madaukakin sarki ya ambace shi a gare mu. Qad daqat alayya nafsi, raina ya kukunta gare ni, wa daqat alayya al-ardu bima rahabat, ƙasa ma ta kukunta gare mu. Sami'tu sauta sadiqin, sai na ji sautin wani mutum mai kuwa wanda ke magana, aw fa'ala sal'in, saman dutsen sal'i, ya qul, yana cewa, bi'a ala sautihi, yana mai daga sauti, ya Ka'ab ibn Malik abshir, ya kai Ka'ab dan Malik, kayi bushara, albishirinka. Fakharartu sajidan, kawai sai na sunkuya ina mai sujuda ga Allah madaukakin sarki. Wa araftu annahu qad jaa farjun, sai na san da cewa tabbas buɗi ya zo, sauƙin Allah madaukakin sarki ya zo. Fa'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nasa, sai manzon Allah ya umarci yayi shela ga mutane bi taubatillahi azza wa jalla alaina, da tuban Allah madaukakin sarki akan mu, da cewa kusan da cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban Ka'abu dan Malik da sauran abokanan shi. Hina salla salatul fajr, a lokacin da ya sallar asubahi. Fadhahaba an-nasu yubashshirunana, mutane suka zo suna ta muna bushara, kai madalla, ashe alkhairi ya zo, ashe mai ya zo. Fadhahaba qibla sahibayya mubashshirun, suka je wurin abokanai na suna ta musu bishara. Warakada rajulun ilayya farasan wasa'a sa'in min Aslam, warakada rajulun ilayya farasan, sai wani mutum ya zo min da doki, wasa'a sa'in min Aslama qibali, sai wani mutum daga kabila Aslam ya zo a gare ni. Wa Aufa ala aljabal, ya hau kan dutse. Fa kana sautu asra'a min alfarasi, ya kasance sautin nashi ma ya fi gudu fiye da wannan dokin nashi.
Falamma ja'ani alladhi sami'tu sautahu, lokacin da wannan da na ji sautin shi ya zo a wurina, yubashshiruni, yana mini bishara, naza'tu lahu thawbayya, sai na cire tufafina, faka sautuhuma iyahu bi bisharatihi, sai na tufatar da shi waɗannan tufafin nawa saboda wannan bisharar da zumin da ita. Ma'ana ya mishi alkhairi, ya mishi tukuici kan wannan alkhairin da ya zama shi da shi. Wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma amliku gairahuma yawma idin, wallahi wannan yinin gabaki ɗaya ba ni da wasu tufafi in ba wannan kayan ba da bashi, su kaɗai na mallaka a cikin duniya. Amma saboda ya zo min da irin wannan bishara ta alkhairi, na cire waɗannan tufafin na bashi. Wasta'artu thawbaini falabastuhuma, sai na je na aro tufafi guda biyu na sanya su. Wan talaqatu ata'ammamu rasulullahi yatalaqani nasu, sai na tafi ina fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane na haɗuwa da ni faujan fauja, ƙungiya bayan ƙungiya, yuhanni'una ni, suna ta mini congratulation da cewa madalla, Allah ya karɓi tubanka, kai ka abu kaza da kaza, Allah ya sa albarka, Allah ya kiyaye gaba. Bitawbati, da wannan tuban na Allah. Wa yaquluna li, kuma suna ce mini, litahanika tawbatullahi alayka, kai ka abu madalla da wannan tuban na Allah akan ka. Hatta dakhaltul masjida, har sai da na shiga a masallaci. Fa idza rasulullahi jalisun hawlahu nas, sai ga manzon Allah yana a zaune, mutane suna a kewayen shi. Fa qama Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, sai Talha dan Ubaidillah, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya miƙe yuharwilu, yana gaggawa, hatta safahani, har sai da ya zo ya musafaha da ni, muka gaisa da shi, wahan na'ani, ya mini congratulation, ya taya mini murna kan wannan tuban nawa da Allah ya karɓa mini. Wallahi ma qama rajulun min al muhajirin ghayruhu, duk cikin mutane suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, babu wanda ya miƙe in bancin wannan Talha bin Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda. Fa kana Ka'ab la yansa hadha Talha, Ka'ab ya kasance bai taɓa mantawa da wannan ranar da Talha ya aikata mashi wannan alkhairi. Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce, falamma sallamtu ala rasulillah, a lokacin da naje ne sallama ga manzon Allah, qala, sai ya ce, wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, fuskar manzon Allah tana ta haske saboda farin ciki, tana ta haske. Daman Annabi Muhammad idan ya ga abin alkhairi yana farin ciki, fuskar shi wani irin haske take yi. Wannan shine halin manzon Allah da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, abshir bi khairi yawmin marra alayka mul waladatka ummuka. Ya kai ka abu, ka yi bishara, ina mai maka bishara da mafi alkhairin yinin da ya shuɗe gare ka tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, domin babu wani lokacin da fi mishi alkhairi fiye da wannan lokacin da Allah ya karɓi tuban shi. Fa qultu, sai na ce, amin indika ya rasulullahi am min indillah, shin wannan tuban na wada karɓa daga wurinka ne ko wurin Allah ne? Qala, sai ce, la, a'a, bal min indillahi azza wa jalla, wannan tuban daga wurin Allah madaukakin sarki ne. Wa kana rasulullah, manzon Allah ya kasance, idza surra, idan aka faranta mishi rai, istanara wajhuhu, fuskar shi za ta dinga ta haske, tana ta farin ciki, hatta ka anna wajahu qit'atu qamarin, zaka ce fuskar manzon Allah kamar an ɗauko wata ne aka laƙa a kanta. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, mu kuma sabbai muna gane wannan daga manzon Allah. Falamma jalastu bayna yadayhi, a lokacin da na zauna a gaban manzon Allah, qultu, sai na ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, inna min taubati, lalle na daga cikin tuba na, an khali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, zan ɗiba daga cikin dukiya na in ba da sadaka ga Allah da manzonsa. Faƙalar rasulullah, sai manzon Allah ya ce, amsik alaika ba'd malika fa huwa khairul laka, ka riƙe sashin dukiyarka, shi yafi alkhairi gare ka. Faƙultu, sai na ce, inni umsiku sahamin ladhi bi Khaybara, to zan iya riƙe wannan mashin nawa da na samu a ƙasar Khaybara. Wa qultu, sai na ce, ya rasulullahi, ya manzon Allah, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, innama anjani bisidq, kadai Allah ya tsiratar da ni ne bisidqi, ta hanyar gaskiya da na faɗi. Wannan shine muhallin shahid da wannan wurin. Wa inna min taubati, kuma lalle yana daga cikin tuban da na yi, Allah uhadditha illa sidqan ma baqitu, ban sake magana ta ƙarya, gaskiya zan dinga faɗi matukan na wanzu a cikin duniya.
Ba zan sake ƙarya ba matukan na wanzu a cikin duniya, in ji wannan sahabin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu lura, ‘yan uwa musulmi, babu abin da ya tseratar da Ka'abu dan Malik fiye da gaskiya. Haka ake buƙata wurin tuba, kai irin wannan tuban na gaskiya a cikin rayuwarka. Idan kai wannan tuban na gaskiya a cikin rayuwarka, babu ko shakka Allah zai karɓi tubanka. Dukkaninmu, ‘yan uwa musulmi, masu laifi ne ga Allah dare da rana, muna zunubi dare da rana, amma me Allah yake kiran mu shine mu tuba zuwa gare shi. Kada ka taɓa samun damuwa a cikin rayuwarka da cewa ka yi laifi ga Allah, Allah ba zai karɓi tubanka ba. La, duk laifin da kai ma Allah, komai girman shi, ka tuno da rahamar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta lalwance komai. Duk laifin da bawa aikata ma Allah Maɗaukakin sarki ko miye, idan ya tuba zuwa ga Allah, Allah zai karɓi tuban shi. Innana na'su Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara. Mu muna sabon Allah Maɗaukakin sarki dare da yini. Me ya kamata gare mu? Mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mata tana cutar mijinta, ana zalunci kala-kala a gidan aure, ana meye abubuwa kala-kala da ba su da kyau. So me ya kamata gare ki? Ki tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kafin lokacin da ba lokacin tuba gare shi. Lokacin da idan ya riga da ya zo, babu wani tuba, an riga da an kulle ƙofar tuba. Sannan ko da mutum ya tuba, tuban shi baya da amfani. Yanzu ake tuba a cikin duniya. Idan an je wurin Allah ba wani tuba, ko da mutum ya tuba, babu alkhairi cikin wannan tuban nashi. Ki san da cewa a gidan aure wannan karin kan shi bautar Allah Maɗaukakin sarki ake. Gidan aure ba gida ba ne na aikata duk abin da mutum ke buƙata. La, idan kin je gidan aure, ki san da cewa kin je bautar Allah Maɗaukakin sarki ne. Wannan mijin naki matsayin mahaifi ne gare ki. Darajar shi ma, in ji malaman suna, ta fi ƙarfin darajar mahaifi a sunnar Annabi Muhammad. Sai miji ba abin wulakantawa ba ne, kada ki yadda ki cuce shi. Gara ke ki zauna a ƙasa ya kasance yana zaluntar ki, wannan ya fi alkhairi da a ce ke ki cuta cikin rayuwarki. Wato ya kamata mu gane, ƴan uwa musulmai, da a ce kai kai zalunci a cikin rayuwarka, gara ka bari a zalunce ka, a cuce ka da duk nau'i na cutarwa, domin kai idan ka cutar ɗin yakan yi wa Allah mai san maka ƙuba a cikin rayuwarka. Domin maganar Allah Maɗaukakin sarki ne da yake cewa duk bawa na ya roƙe ni wanda aka zalunta, babu ko shakka na rantse da izzata sai na taimake shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Muna zalunci kala-kala, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kai da ka maka mata a gidanka, ba an kawo mata ita ba ne matsayin baiwa ka dinga wahal da ita, cutarwa kala-kala. La, wannan baya daga cikin sunnar Annabi Muhammad. Ana son zama da alkhairi, zamantakewa wannan ta aure, in ji manzon Allah. Fastausu bin nisa'i khaira, ku yi zamantakewa da mata da alkhairi, in ji manzon Allah. Ana so a zauna cikin aminci gidan aure, domin kuna wannan auren ne don raya sunnar Annabi Muhammad, don ibada. Kuma wannan auren me ake buƙata gare shi? Ana buƙatar samun gidan aljanna ne, domin duk auren da bai kai da a samu gidan aljanna ba, Allah wadai da wannan auren, ba albarka ba alkhairi cikin shiga baki ɗaya. So gidan aure haƙuri za a yi, bautar Allah Maɗaukakin sarki ake. Idan ka san ka cuci matarka, ka nemi gafararta, ka nemi yafiyarta, ka tuba zuwa ga Allah. Idan kin san kin cuci mijinki, kin zalunce shi, ki nemi shi gafara, ka tuba zuwa ga Allah, domin Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗaya, tuba alkhairi ne. Dole ne kowa ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki kafin lokacin da idan ya zo ba a karɓar tuba ga baki ɗaya. Wani mawaƙi yake cewa wa tuba amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ruqadi satandamu in rahalta bighairi zadi wa tashqa idh yunadika almunadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Ka tuba zuwa ga Allah ga dukkanin abin da ka aikata wanda baya da kyau, sare da cewa kana rai a cikin duniya. Satandamu, wallahi za ka yi da ka sani idan baka tuba zuwa ga Allah ba, yau qabla ruqadi, wato lokacin da kafin bacci ya zo maka, bacci wannan na kabari da za a ɗauki shekaru masu yawa a cikin shi.
Ka tuba zuwa ga Allah wannan halin cikin rayuwarka. Wa tuba amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan. Ka kasance a faɗake qabla ruqadi, kafin bacci. Satan da mu wallahi zaka yi da ka sani in rahalta bi ghairi zadin. Idan kai wannan tafiyar mai tsawo wadda ke da haɗauka masu yawa a cikin ta, tafiya a wurin Allah, idan ka yadda ka mutu ka je wurin Allah madaukakin sarki baka tuba zuwa ga Allah ba, ka zalunci wannan, ka cuci wannan, ka ci amanar wannan, ka ƙwace dukiyar wannan, ka zubar da jinin wannan, ka ci mutuncin wannan, ka yi gulmar wannan, ka aikata kaza da kaza, to za ka yi da ka sani. Wa tashqa, haka ma za ka taɓe, za ka halaka. Wa tashqa idh yunadika almunadi, zaka halaka a lokacin da mai kira ke kiranka, a kira wani dan wani, Allah na son ganinka. Ka je wurin Allah, daga kai sai Allah madaukakin sarki zai tambaye ka dukkanin abin da ka aikata, in ji Annabi Muhammad. Domin dan adam ba zai gushe ba a gaban ubangijinsa sai Allah ya mai tambayoyi guda biyar. Dukkaninmu ba wanda zai wuce gaban Allah sai Allah ya yi mai tambayoyi guda biyar, in ji Annabi Muhammad. Kuma hadisin ya inganta: la tazulu qadama abdin inda rabbihi hatta yus'al an khamsin. Bawa ba zai gushe a wurin Ubangiji ba har sai Allah ya mai tambaya guda biyar. Tsakani da Allah, a ce yanzu nan zaka mutu ai maka tambayoyin nan, kan shirya ma karɓo inan tambayoyin cikin rayuwarka? Kin shirya ne? Sai me yasa muke dinga yaudarar kawunan mu, zalunci kala kala, muna laifi dare da rana? Mu tuba zuwa ga Allah. Ba shakka dukkaninmu masu laifi ne, amma me Allah yake buƙata? Wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi alkhairin masu kurakurai, masu zunubai, su ne masu komawa zuwa ga Allah. Ya Allah, ka sa muna cikin su. So ana zalunci kala-kala a cikin rayuwa wanda mu ne ke makawunan mu. Mu ji tsoron Allah. Ka san baka zuwa neman ilimin addini, ka tuba zuwa ga Allah, ka koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin ilimi albarka ce. Duk wanda bai da ilimi ya je wurin Allah, wallahi alazim ya shiga uku a cikin rayuwar shi. Wannan ilimin na addini ake magana, ba ilimin duniya ba. Domin idan ka je wurin Allah, shine kadai da rahamar Allah zai cece ka daga dukkanin wani bala'i da ke a ranar alkiyama. Ya Allah, ka shigar da mu. So ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Muna zalunci kala kala a cikin rayuwarmu. Wani irin tuba ake buƙata gare mu? Tuba tatacce, ingantacce, na gaskiya. Tuban gaskiya irin wannan tuban na waɗannan sahabban na Annabi Muhammad. Wannan shine tuban gaskiya. Haka ake tuba lafiyayye, ba tuba ba ka tuba ka koma, ka tuba ka koma. Wannan ba tuba ba ne, babu ko shakka. Ya Allah, ka shigar da mu. So ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kiraye mu ayoyi da dama da cewa mu tuba zuwa gare shi daga dukkanin ababen da muke aikatawa waɗanda ba su da kyau. Idan muka tuba zuwa ga Allah, babu ko shakka Allah zai gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, karɓi tubanmu. Daga cikin ayoyin da Allah ke bayani akan cewa mu tuba zuwa gare shi, babu ko shakka suna da yawa. A cikin suratul Tahrim Allah ke cewa: ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacce ingantacce. Wanda ke da waɗancan sharuɗan guda biyar ko kuma huɗu, kai da ka sani akan abun da ya wuce. Sannan idan ma kana aikata laifin ne, ka daina, ka ji tsoron Allah. Sa'an ne kasance a cikin rayuwarka kai niyyar cewa ba za ka sake aikata wannan laifin ba. Sannan idan zalunci ne, wannan na dukiya ne, na meye, ka mai da shi zuwa ga wanda ka zalunta, wanda ka cuta. Wallahi alazim, babu abin da tuba ke jawo ga bawa irin tsira a cikin rayuwar, babu ko shakka. Sa'annan ga hadisan Annabi Muhammad da dama da yake cewa: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi. Na rantsa da Allah, ni ina neman gafarar Allah, ina tuba zuwa ga Allah, fil yawmi, a cikin yini, akthara min 70 mara, fiye da so 70, in ji manzon Allah. Nawa nake yi ne? Nawa kake yi ne? Nawa kike ne a cikin rayuwa? Tuba wannan zuwa ga Allah. Laifi ne ka aikata, ana so a yi maka gyara ne ma rayuwarka, a yi maka saiti ne saboda ka samu tsira, ka shiga aljanna a gobe kiyama. So mu tuba zuwa ga Allah. Ga dai rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani hadisi yake cewa ma: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafarar Allah, fa inni atubu fil yawm mi'at marra, domin ni ina tuba zuwa ga Allah aini so 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Duk laifukan da muke aikatawa, idan muka tuba zuwa ga Allah, babu ko shakka Allah zai yafe muna. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad, hadithul qudsi.
Wanda mun san shi ana karantawa dare da rana, yana cikin al-arba'un an-nawawiyya, littafi na al-Imam Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah, wanda Allah yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhdu'una bil-layl wan-nahar, lalle ku kuna kurakurai a cikin dare da yini, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, kuma ni nake gafarta zunubai ga baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara na, aghfir lakum, zan gafarta muku. Mun nemi gafarar Allah ne? Idan ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta maka. Haka zaka samu shi ma na hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa, Allah yake cewa a cikin sa, shi ma hadithul qudsi ne, ya ibn adam, ya kai dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da ka zo mini da yawan ƙasa na kurakurai, a ce da duk zunubanka, laifukanka, laifukanki sun kai yawan ƙasar da ke a cikin duniya ga baki ɗaya, thumma astaghfartani, sa'an nan ka nemi gafarata, gafartu laka, wallahi zan gafarta maka, wala ubali, ban damu ba, ba zan damu ba. Allah farin ciki yake ka nemi gafarar shi. Allah farin ciki ka tuba zuwa gare shi. Haka Allah yake yi, ba yana so ba ne ya azabtar da mu cikin rayuwa. Zunubi ba makawa, dan adam idan yana cikin duniya dole sai ya aikata. Amma me ake buƙata a gare ka? Tuba tatacce ingantacce, irin wannan tuban na sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu dawo mu yi rayuwa irin ta sahabban Annabi Muhammad da manya-manyan malamai magabatan musulunci, mutanen kirki, Allah ya ji kansu musu rahama, waɗanda idan suka yi laifi ga Allah Maɗaukakin sarki, wallahi alazim, ba za su gushe suna kuka ba har sai sun ga Allah ya gafarta musu. Ba za su gushe suna birgima ba sai sun ga Allah ya gafarta musu. Ana ba da labarin su, wasunsu idan suka yi ma Allah laifi, wani zai kuncin shi dora a kan ƙasar Sahara mai zafi, yana kuka, yana roƙon gafarar Allah, ba zai bari ba har sai Allah ya gafarta mishi. Sukan samu bishara irin wannan. Mu fa a yau muna shiga cikin laifin Allah, muna shiga cikin laifi, sabo muke dare da rana, ba ma tuba, ana wa'azi gare mu dare da rana. Wannan dai rayuwar ƙwara ɗaya ce, idan ta riga da ta ƙare ba wata rayuwa ta biyu, ita kaɗai ce karan kanta. So wannan shine lokacin tuba da idan muka tuba babu ko shakka Allah zai gafarta muna. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Duk wanda zai tuba zuwa ga Allah, tuba ta ce, babu ko shakka Allah zai mai mishi fiye da abin da ya wannan. Zan kulle da wata kissa mai farin wadda ke da wato ta'athiri mai yawa, kissa wadda ta kasance ibratun ce li'ul albab, abun lura ce ga duk masu hankali. Wato kana shabun, wani saurayi ne aka samu, jamil, wanda ke da kyau, hasnu saut, wanda ke da sauti mai daɗi, wa kana mughaniyan, ya kasance mutum ne mai waƙa. Ya ga tarzu bani bi husn sautihi, bi jamal sautihi, yana ruɗuwa da sautin da Allah ya bashi. Saurayi ne a ƙasar Larabawa, ya ruɗu da sautin da Allah ya bashi. Dare da rana himma ta shine ta ya za a yi rubuta waƙa, ya fidda waƙa, ya samu shiga cikin duniya, ya zama popular person, mutane su san shiga baki ɗaya, mawaƙin da duniya ke ji da shi. Shine himmar shi dare da rana, ba ruwan shi da bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ana nan wata rana ɗaya daga cikin kawunan shi sai ya ziyarci gidan shi. So wannan kawun nashi yana da ɗa mutumin kirki. Dare na yi kawai sai ji wannan saurayin yana rera waƙa, yana rera waƙa. Allah ya bashi sauti mai zaƙi mai daɗi, sauti wannan karan kanshi. Kawai sai ya zo wurin wannan bawan Allah yake ce mishi, ya kai wane, babu ko shakka Allah baka sauti mai daɗi, ina ma da a ce kai amfani da sautin nan zuwa ga abin da ya kasance aikin alkhairi ne. Mawaƙi ne, ya iya waƙa, babu ko shakka. Sai wannan bawan Allah yake ja mishi ayoyin Alƙur'ani, musamman inda Allah ke cewa wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa rizqika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah yake ce mashi shaytan a lokacin da Allah ya tsine mashi da albarka, ya fidda shi daga can cikin sama, aka sauko da shi a doron ƙasa, Allah ya tsine mai, sa'an nan ya ce sai ya cika shi a cikin wutar jahannama da duk wanda ya bi shi. Ya Allah ka kare mu kada mu kasance a cikin masu bin shaiɗan. Sai yake cewa ka je a cikin duniya ka ruɗi mutanen duniya da sautinka. Wannan sautin na shaiɗan shine mai almizmaru, sautin waƙa. Wannan duk wani mawaƙi yana amfani da sauti ne na shaiɗan. Sa'an nan waƙa haramun ce a sunnar Annabi Muhammad. Annabi Muhammad yake cewa da a cika kunne ne da ruwan waƙa, wannan waƙa karankanta, gara a samu ruwan dalma a cika kunnen Annabi Muhammad da waƙa da shi fiye da waƙa karankanta. Amma yau mun ɗauki waƙa wani abu cikin rayuwa, wallahi alazim aibi ne mai girma, tana kankare imani, tana cire imani, Tana tsirar da munafunci a cikin zuciya. Mutuba zuwa ga Allah, ƴan uwa musulmi. Yana gaya ma wannan bawan Allah haka, ya ta ja mishi ayan Qur'ani, ya ce wannan rudar shedan ne. Yana ƙare mishi kawai dare na yi, ya ji wannan saurayin mai waƙa ya miƙe, yana jin kuka kaɗai yake yi, yana sallah, yana ta neman gafarar Allah da cewa ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka gafarta mai kurakuran shi kaza da kaza. Kuka kawai yake, sallah yake a cikin dare. Ana nan, me ya faru cikin wannan halin? Abin da ya faru, fa'awwadahu Allah subhanahu wa ta'ala khairan min, sai Allah ya maye mishi da abin da fi wannan waƙa alkhairi. Fa asbaha aliman qari'an bi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, bal imaman, ya kasance ya waye gari mutum ne mai karatun littafin Allah Maɗaukakin sarki, bal ma ya kasance cikin manya-manyan limamai da aka yi a duniyar musulmi a yau karin kanta. Saboda me? Ya ji tsoron Allah, Allah ya musanya mishi da abin da fi wannan alkhairi. Haka ne ta take, ko da yaushe ka daina abin da ka san laifi ne Allah baya so. Wallahi alazim, idan ka daina shi da niyya mai kyau da tuba ingantacce tatacce, wallahi Allah zai musanya maka da abin da fi wannan. Ka san kana zalunci na dukiyar mutane, kai haƙuri ka daina, Allah zai baka alkhairi cikin rayuwarka. Kai ta istighfari, ka bauta ma Allah madaukakin sarki. Bautar Allah tatacciya akan karantar annabi Muhammad yana cikin abin da ke jawo arziki a cikin rayuwa. Sai mu dinga wannan, ƴan uwa musulmi. Ka san abin da kake wannan na abin da su dace ba a ɓoye kana yi, Allah na ganin ka. Idan kowa baya ganin ka a cikin rayuwarka, kana boyewa kana bannar ka, Allah na ganin ka. Wani malami yake cewa ina ƙoƙari dare da rana cikin rayuwata, tamuru sa'atu ayyami bila nadamin wala buka'in wala khafin wala amali. Ina rayuka abin nan rini na gabaki ɗaya yana shudewa, yana shuɗewa ga baki ɗaya awoyina, babu da na sani, babu kuka, babu wa'azi, babu ambaton Allah ga baki ɗaya. Yace anil ladhi ughliqul abwaba, ni ne wanda ke kulle kofofi dare da rana, mujtahidan, ina mai ƙoƙari, alal ma'asi, akan sabon Allah. Zan kulle ƙofa, kowa baya gani na. Mutane ne maza da mata, samari da 'yan mata, a shiga a laɓe a wani lungu, sako, wata kwana a wani gida inda kowa baya ganin su, su aikata laifi, suna ganin wai Allah baya ganin su. Kalla thumma kalla, Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru ilaykuma, Allah yana ganin ku, sa'annan sai ya saka muku da wannan mummunan aiki da kuka aikata a cikin rayuwarku. Yake cewa wa ainullahi tanzuruni, ina laifin nan ina tamanin kowa baya gani na, amma sai dai idanun Allah suna gani na, domin ba mai ɓoye ma Allah Maɗaukakin sarki. A sama ne ka je wurin laifin ne, a ƙasa ne, a cikin ruwa ne, a ina ne, ka san da cewa Allah yana ganin ka idan kowa baya ganin ka. Sai me ya kamata gare ka? Ka ji tsoron Allah. Allah cikin baccinka, cikin darenka, kana taɓanna, Allah rufa maka asiri, amma ka zo kana bayyana maka, kana tuna maka asiri, babu ko shakka wannan kuskure ne. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. A nan ne za mu dakata. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.